Abin da ya wuce wannan ayoyin biyu, uku, huɗu, gaba ɗaya in an yi aiki da su a yi maganin wannan. Kuma amma dai sai dai tunatarwa da fatan waɗanda suka yi wannan Allah shirye su. Kuma 'yan jarida, kullum ina cewa ni inda akwai victim na 'yan jarida, ni ne babban victim. Idan za ka yi maganar minti 30, a ɗauki kalma ɗaya, in an rubuta labarin, wanda yake zaune a wajen nan sai ya mamaki a ina aka ji wannan maganar. Sai ka karanta abin da kai ka zauna ka ji baka ji shi ba, kuma ba haka ka fahimce shi ba. Kuma ba suna yi don ba sa son sarki ba, suna yi don su sayar da jarida. Amma a wajen sayar da jaridar nan ba su damu da wane tasiri wannan abin ya yi a kan wanda suka kai labarinsa ba. Sun sayar sun gama. Saboda haka ba social media ba ne kaɗai. Kwanan nan aka yi taro, mai alfarma Sarkin Musulmi ya yi kira ga kowa da gwamnatoci a bi umarnin kotu. Magana ya yi general a kan muhimmancin a bi umarnin kotu. Amma mai aka ce da aka fita? Sai aka ce ya yi suka a kan gwamnatin tarayya saboda maganar Sowore, bai ambaci Sowore ba. Wataƙila ma bai san an yi maganar Sowore ba. Kuma maganar nan ta yi yawo, ana nan ana ta yawo da ita har yanzu. Har yanzu. To Sarkin Musulmi mai zai ce? Zai fito ya shiga social media ya ba da ansa? Sai dai Allah ya isa. A ɗauki maganarka guda ɗaya, shi mutum ya ƙara tasa guda 10, amma ba zai ce magana ta ba ce, sai dangana da kai saboda wani hadafi nasa. To yanzu an ce ya soki gwamnatin tarayya, wataƙila ba a san su kuma su je su ji haushi, su kuma su ba a san abin da zai biyo bayan wannan abu. Kai ka sayar da jaridarka, amma ka haifa ƙiyayya, ka haifa rashin yadda, ka haifa rashin aminci tsakanin shugabannin al'umma, wanda abin da zai haifa sai ya zo kai ma ya ci ka. Saboda haka na ji daɗi da Sheikh ya ce wannan abin ya dame shi, kuma jami'o'inmu duka, wannan jami'ar musamman an santa da mass communications. Muna fata cewa kuma na ga an tara da malamai, an tara da ɗalibai, an tara da mutanen media. Muna fata zai zama mataki na farko wajen fuskantar wannan matsalar. Kuma muna kira ga mutanen da suke shugabanni su san cewa wannan abin da ake yi ba zai haifa wa ƙasar nan alkhairi ba. Hatta zama yanzu ba a san mene labarin gaskiya labarin mu dai kamar mu ba ma duba social media. Saboda labari in ka gani guda 10 da wuya ka samu guda ɗaya na gaskiya. Amma in ka gani za ka ce haka ne. Kamar yadda aka yi maganar wannan mai dala ɗaya ɗin da aka ce ya ba mata. An zo an gyara, amma ba a yaɗa gyaran yadda aka yaɗa ɓatanci ba. Sannan na ƙarshe, dukkaninmu ya kamata wannan forward button ɗin nan da ake dannawa, kafin ka danna, don Allah ka tsaya ka yi tunani. Ka tsaya ka yi tunani. In ka ga abu, kafin ka danna, ka tsaya ka yi tunani. Wannan abun ina da tabbacin gaskiya ne.
Idan kuma gaskiya ne, ni a matsayina ya ma kamata a ce ni ne nake ƙaddamar da shi? Idan na tura, menene amfaninsa a wajena, menene alkhairinsa? Idan babu, kai deleting. Kwanan nan aka yi ta yawo da wasu videos wai Kiristoci suna shigar da Musulmi addinin Kirista. Ba ma ƙasan nan, wajen mutum 20 sun yaɗo mu, suka turo mu. Na ce to masu turo wannan su a tunaninsu suna kishin cewa ana mai da Musulmi Kirista. Amma propaganda suke wa wani addinin. Saboda dama yi aka yi don ku yaɗa. Wanda bai san ma in ya je wani wuri zai samu kuɗi ba, in ya je da addini ya gani. To me amfanin yawo da su? A sanar da wanda ya kamata a sanar, a tashi a ga yadda za a je harkar da'awa, harkar fahimtarwa a yi. Wani abin za a turo maka don ana son ka yaɗa, kai tunani ya kamata a yi amfani da kai a yaɗa wannan. Saka akwai haɗarurruka da yawa, amma babban haɗari rashin amfani da ƙwaƙwalwarmu da rashin tsayawa akan wannan tarbiyya da muke da ita cikin Alƙur'ani. Saboda haka muna fata wannan zama da za a yi zai zama zama wanda zai amfani mu gaba ɗaya. Kuma muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙin wannan abu. Waɗanda suke yi, Allah ya shirye su, Allah ya gyara. Mu kuma Allah ya ba mu ikon zama cikin waɗanda ba za a yi amfani da su a cikin irin wannan harkar ba. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la
Ba a ɗora shi ba fa. Ba a ɗora shi ba gaskiya.